الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba, muna amfani da rarar lokacin da muke da shi a safiyar watan Ramadan domin fa'idantuwa da littattafai na lugha, saboda ƙara jari a cikin abin da ya shafi a rayuwarmu ta karatun addini, fahimtar Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, inda muka zaɓi al-mu'allaqat as-saba domin ta'aliki, tarjama na baitukan da kuma ta'aliki ma ta yassara akan abin da ya shafi baitukan. To muna nan har yanzu a kan mu'allaka ta Tarafatu ibn al-Abd, wanda wannan shine zaman mu na bakwai ko na takwas afwan, wanda a cikin zama bakwai da suka wuce mun kai baiti na 40. Yau kuma insha Allah mun yi baiti na 41, amma za mu maimaita shi saboda yana kan gaba wanda a nan ne ya karkare sifanta wannan taguwa tasa. To sai yake cewa: ala mithliha amdi idza qala sahibi ala laitani afdika minha wa aftadi وجاشت إليه النفس خوفا وخاله مصابا ولو أمصى على غير مرصدي إذ القوم قالوا من فتى خلت أنني أنيت فلم أكسل ولم أتبلدي أحلت عليها بالقطيع فأجذمت وقد خب آل الأمعز المتوقد فذالت كما ذالت وليدة مجلس تري ربها أذيال سحل ممدد. To baiti na 40 ya ce: ala mithliha, akan irin wannan taguwar, amdi, nake yanke tafiyar wannan jeji, idza qala sahibi, lokacin da abokina a cikin tsoro yake cewa ala, ma'ana na'am, laitani afdika, ina ma dai in fanshe ka daga wannan minha, daga wannan tafiya ta wannan daji, wa aftadi, ni ma in fanshi kaina. Wajashat ilaihin nafsu, wato zuciyarsa ta motsa, khaufan, saboda tsoro, wa khalahu musaban, har ma ya dinga tunanin cewa zai halaka, walau amsa ala ghairi marsadi, ko da kuma ya yammata akan wani tafarki, ma'ana ba akan hanyar halaka ba, saboda tsananin da yake cikin wannan daji yana jin tsoron kada, wato walau amsa ala ghairi marsadi, ko da ya gashi dai ya yammata a hanyar da ba inda 'yan fashi suke za su iya tare shi ba. To an gama da batun taguwa, sai baiti na 42. Yanzu kuma zai shiga ziga kansa. Sai ce: idhil qaumu qalu man fata, ya ce ni fa idan mutane suka ce man fata, waye matashi na ƙwarai, ina matashi na ƙwarai yake, khiltu annani unitu, sai in ji kaman da ni ake, kama ana ci so a ce min ina Tarafatu ne, tunda in ka cire matashi na ƙwarai to sunan Tarafatu ne zai sauka a wurin, in ka cire Tarafatu to sunan matashi na ƙwarai ne zai sauka a wurin. Ma'ana kamar ma babu wani matashi na ƙwarai kamata. Kuma wannan haka ya kamata mutum ya zama mai zafi, mai yajin zuciya, mai gaskata niyyarsa, kuma mai yarda da kansa akan abin da yake daidai ne. Kaga yana nufin duk wani abu dai da matashi na ƙwarai yake shi ma zai iya yi. Khiltu annani unitu falam aksal, bana yin ƙuya, walam ataballadi, kuma sa'an nan bana yin duhun kai ko kuma bana gazawa. An gane ko? To haka nake yi, bana yin ƙuya wajen yin abin da aka ɗora min, kuma bana yin duhun kai ko kuma wato in damfare in ta in ƙi. Domin akan ce taballada ashai'a idan ya zanto abu ya dakushe, kamar taballudul ihsas shine kamar mutum ya daina damuwa, a yi haɗari amma kuma yana cin cingan ɗinsa yana tafiya ko a jikinsa. A yi mutuwa gashi an zo makabarta, shi kuma yana can gefe ma suna ɗaukar hoto da shi da abokansa, ba ruwansa. To ko kuma a yi wa'azi, shi yana nan ma yana kan, ana wa'azi akan mutuwa, yana nan ma yana kan WhatsApp ɗinsa, shi ba ruwansa nan, yana ma jira a gama wa'azin shi ya tafi wata sharholiyarsa.
Sai ka yi wai karuwa ta ji mai wa'azi, ta ce kaga tafiya ta. To ta ga mai wa'azi a bata ba, haka suke cewa karuwa ta ga mai wa'azi a bata, ta ce sai ka yi. Tunda kaga daga nan zuwa sabon gari ƙarasawa za ta yi ke daga wanda suka san Kano. Ya ce a haltu alaiha, na yi kanta bilkaɗi'i da wata bulala. Ita wannan ko an gane ko?
Kansa yake sifanta.
Na'am?
Kaman kansa ya dawo yanzu.
Yawwa, ya dawo yana sifanta kansa ɗin, duk da cewa kamar za ga abin muttasilin ne da taguwar, amma anan abin da za a fahimta a ciki shine ziga kansa. Bilqati'i da bulala. Fa ajzamat, sai ta yi sauri. Wa qad khabba alul am'azi, sannan alul am'azi wa qad, sannan kuma alul am'azi, alu kawalweniya ta al'am'azi ta faƙo almutawaqqidi mai ruruwa, qad khabba ta ruru a wannan lokacin. An fahimta? Yanzu sai ka yi taqdimi da ta'khiri fassarar ta fito. Alul am'azi, al'am'azi din shine faƙo, alu kuma shine kawalweniya, irin abin da zaka hango a daga nesa ka zaci ruwa ne in kana tafiya akan titi ko akan sahara. Almutawaqqidi wacce ta ruru da zafi, to qad khabba a lokacin ta ruru. To a lokacin nan ne na kan ita wannan taguwa da bulala, fa ajzamat sai ta yi sauri. Al'am'az shine faƙo, jam'insa kuma shine al'ama'iz. An gane ko? Fazalat, sai kuwa daga wai ne kanta da bulala kawai sai ta dinga yanga. Kama zalat walidatu majalisin, kamar yadda kuyanga ta wato ta matattara ta daba kenan ko kuma ta fada. Walidatu majalisin, kamar yadda in ta fito take yanga saboda take rangwada. Turi rabbaha, tana nuna wa mai ita aziyala sahalin, wato geza ta alawayi mumaddadi wacce take a bar miƙawa. An gane?
Ne ke zai.
Geza irin jelar riga wacce ake yi mata suke sakinta a baya, kamar wacce Indiya zaka ga 'yan Indiya in suka sa doguwar riga tana jan ƙasa, a wannan shine geza. To ita wannan gezar ta alawayya ce, an san alawayya ko? Shine farin yadi. To shine sahalun. Ko manzo Allah sallallahu da ya rasu aka ce an binne shi fi thawbin bidin suhuliya.
Suhuliya kamar tasgiri ne na sahal.
Suhuliya a'a, ba zai zama tasgiri ne, sai dai a ce kawai ko lugha ce ta sahal din, amma ba zai zama tasgiri.
Ko kuma makan ne inda ake yiwo shi.
In sahal sai a ce suhail bisin.
Suhail. Maybe daga inda ake kawo shi ne.
Eh?
Suhuliya ne inda ake kawo abu. Kamar Yamaniya.
To zai iya zama suhuliya din nisba ne ila yaminiya, amma kuma zai iya zama dai asali suhuliya irin wacce take ta alawayya din mumaddadi wanda yake a bar meƙawa. To kaga in ta taho ko Indiya in suka sako wannan rigar, ai in suka taho za ga har wani jujjuyawa suke suna rangwada. To wai irin haka ita ma wannan taguwar ta.
An dawo kan taguwan dai.
Na'am?
Sai an ƙara maimaita dawowa kan
Eh, ƙwarai da gaske. To walastu bi halalit tala'i makhafatan, yake cewa walastu ni fa ban kasance bi halalit tala'i ina sauka akan tudu ba,
kafata.
makhafatan wai don tsoron talakawa su zo su roƙe ni, in je kawai in tattara in koma inda ba jama'a saboda tsoron kar talakawa su zo mun, ba na yin haka. Walakin sai dai cewa mata yastarfidul qaum, duk lokacin da mutane suke neman wato a yi taimako ko a ba da kyauta, arfidi ina yin kyautar. Don haka duk inda ake neman wani taimako ko agaji zan yi.
Istirfat shine taimakawa.
Eh, ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa bi'sar rifdul marfud, ai a can cikin suratu Hud ko?
Yawwa, attala wannan da yake cewa attila jam'i ne na attal'atu, jama'u ala tala'i wattal'atu. Yawwa, mata yastarfidu alqawm, duk lokacin da mutane suke neman taimako, arfidi, ina taimakawa. Fa in tabghini fi halqatil qaumi talqini ko talqani. Fa in tabghini, in kana nema na, talqani, zaka same ni, fi halqatil qaumi, a tsakiyar mutane manya, kamar nema ne na arziki kenan, to ka same ni tsakiyar ministoci, tsakiyar manya-manyan mutane. Wa in taltamis ni, in kuma nema ne kake min na holewa, to fil hawaniti tasdadi, to ka kama na a otal, jam'in hanut. Wa qad dhahabtu ila al hanut yatba'uni shawin shalulun mushallun shalshalun shawilu shawilu, inji A'sha Qais.
Hannu ko?
Al hanut shine kaman otal kenan, wurin shan giya, inda ake zama a sha giya, kaman da Turanci ana cewa ba. To ka san mu da Hausa har wurin cin abinci ma otal muke ce mishi. Sai ce a otal yake yaje yake ya ci abinci.
In kai ɗan iska ne ya wuce.
To da can ba kaga in a ce ai wani har a otal aka gan shi, to ana to wannan dan iska. Wa in yaltaqil hayyul jami'u tulaqini ila dhirwatil baiti sharif al musammadi. Wa in yaltaqil hayyul jami'u, sannan idan dangi gaba ɗaya suka haɗu, tulaqini, ka same ni a can ila zarwatil baiti sharifi, wato a can tsororuwar gida mai daraja, al-musammadi, wanda yake abin ɗaukakawa.
Alhayyi ɗin nan ba na unguwa ba?
Shine dangi kenan.
Ok, ba unguwa yake nufi.
To ai unguwar da gaba ɗaya dangi suke tare kenan. Ba a cewa wurin hayyu sai in ya zanto su ne a wurin. Hayyu Bani Quraiza, hayyu Bani Qainuqa, hayyu bani kaza. Yawwa, da Hausa muna cewa taushe ka.
Taushe ka.
Eh, shine nan kaga a Hausa Kano ana cewa unguwa, a Hausa Sokoto ana cewa shiya.
Shi ne. Taushe ka kuma ba.
Duka dai irin Hausar da ce, amma an ƙaurace mata. To wa in yaltaqil hayyul jami'u, idan gaba ɗaya dangi suka haɗu, tulaqini, ka same ni, ila zirwatil baiti sharifi, zuwa can tsororuwar gida wanda yake mai daraja, almusammadi, wanda yake abin ɗaukakawa. To ina ganin kaman mun zo gaba, za kuma mu shiga wata maganar, zai ɗan yi husnul takhallus ya shiga wata maganar daban. To sai mu dakata a nan, wanda mun samu baiti ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. To mun tsaya a baiti na 48 kenan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.